Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Nijar, da Allah ina so a yi partagen bidiyon ga. Bidiyo ne wanda muka son yau ya isa Palais Présidentiel. Bidiyo ne wanda muke son mu ba shugabanninmu shawara, ba umurni ba. Shawara za mu ba shugabanninmu, ba umurni ba. Shawara ce matsayina na ɗan ƙasa za ni ma ina da haƙƙi in ba umurni shugabannina shawara, ba umurni za ni ba su ba. Shawarar da nake so in ba shugabanninmu ita ce wadda nake so da Allah in partagen bidiyon nan ya saurin kai. Muna gani sai in ce assemblée, tunda ba mu san sunan da aka sa mata ba tukuna, yadda saƙon zai fahimta kuma waɗanda muka aika ma saƙon su fahimta abin da muke nufi. Sai in ce wannan shirye-shirye da aka yi na yan assemblée ta wannan tafiyar da wannan mulkin, ina haɗi ne yadda waɗanda ka aika ma sako su fahimci abin da nake haɗi. To wannan shirye-shiryen mun ji an ce ana ga kira ga jihohi su kawo mutanen su waɗanda suka yarda da su. To shawara ce ta rai, idan aka ce jihohi su kawo mutanen su, to har yanzu nan za a ba 'yan siyasa wata dama. Dama da za a ba 'yan siyasa, saboda kun sani a jihohin nan da yawa 'yan siyasa su ne aka sani. Idan ma ɗan siyasa wani kira ya ce ya mu kaza wani shi ta yi wannan magana ta tsaya, babu wani mai ce musu ƙala. Kenan abin da muke kira ga gwamnatin Nijar su diba har masu garuruwan da kuke faɗi na ƙauye, in masu garuruwa na kuka tsammani a sa shugabanci, masu garuruwan nan da yawa wasu suna ƙarƙashin wasu 'yan siyasa ne. Wasu masu garuruwan nan da yawa 'yan siyasa suna ɗauka umarnin 'yan siyasa na jihar su. Kenan abin da za a yi, mun gani yadda aka yi a Burkina Faso, mun ga yadda aka yi a Mali. Haka yau Mali da suka tashi sun kira duka wasu ƙungiyoyi da kuka sani ke zamani masu zaman kansu, ƙungiyoyi duka na ƙasar Mali. Ƙungiyoyi a kira har da association na malamai, malamai sun kana su representant. Sannan a kirayo wajen musawan makaranta sun kana su representant, mu mawaka sun kana su representant, société civile sun kana su representant. Sannan a ce mi suke ƙungiya ta mata, a kuma wajen mata duk ƙungiyoyin da ke da kwai su ma waɗanda aka yi kundin su duka sun kana su representant, har da makahi da guramu, duka wa'annan duk suna cikin tahiyyar nan ta Mali. Mawaka akwai nasu representant, guramu akwai nasu, makahi suna da nasu. Duk waɗanda kuka sani a Mali ƙungiyoyi ƙungiyoyi na aka kira a ɗauko su kawo nasu. An tsallake ma shirin 'yan siyasa kuma an rabu da wannan shiri na 'yan siyasa. Idan aka yi haka, ɗan ƙasa kowane iri an ba su dama, kuma akwai 'yan ƙasa kowane iri za a samu a cikin wannan tahiyar. Amma idan aka ce za a aika jiha jiha su kawo nasu mutane, to za a ba 'yan siyasa dama, saboda akwai wani ƙurshi da ke da 'yan siyasan mu da yawa waɗanda ba su so a matse shi. Kenan za su yi rawa, za su yi duk rawar da za su yi, za su taka rawar da za su takawa wadda za su hana waɗannan waɗansu su ta yi waɗanda ba mutanensu ba. Kenan ya kamata gwamnatin Nijar ta ɗauki wannan shawarar ta yi aiki da ita, za a samu mahita cikakka. Kuma a Burkina Faso na binciki wani daga cikin authority na Burkina, na bincike su kaka suka yi tasu, don ita ban da masaniya a kanta, kuma wagga magana shi ma haka ya kwatanta min da ita. Ya ce su ga yadda kuma suka ɗauka tasu, ƙungiyoyi ne aka kira da société civile da ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin su da wasu ƙungiyoyi daban-daban na wajen mata da na ƴan siyasa, da haɗa ƴan siyasa ana iya cewa su ma su kawo nasu mutum. Ƴan siyasa ma ana iya haɗa a ce su da kansu haɗa su ma su kawo mutum guda. Ana yin wannan duka. Amma idan aka ce a kawo daga jiha-jiha, 'yan siyasa aka ba dama, ba wai an ce an ba 'yan Nijar dama ba, an ba 'yan siyasa dama. Yau idan kun sani a siyasar da aka yi shekara 10 sha wani abu, duk inda duk a jiha ta Nijar, duk inda kuka sani babu inda ba sai mutane ba. Duk ta ko ina, ta ko ina wani ya ganin ma duk abin da za a yi dole a bincike su a jibi sun ce ta kwana. Kenan kayan a tsallake mu wannan tarko tasu ga hanyoyin da za a bi. Su ɗin ma 'yan siyasa a ce su kawo mutum guda, da mawaƙa duk kowane iri na ƙasa. In kun diba ta Mali, kuna ganin Salifou Keita yana cikin ta, mawaƙi ne shi ya representant mawaƙa na Mali. Akwai guramu, akwai wani iri, kowane iri, kowane irin 'yan Nijar, kowace ƙungiya ta 'yan Nijar an ce su kawo mutanensu. Étudiant, musawun makaranta na kowane shugabanni an kire su kawo mutanensu. To haka za a yi yadda za a tsallake mu wannan tarkon. Idan gwamnatin Nijar ta yi haka, muna tsammanin cewa sun ɗauki hanya mai mahimmanci kuma sun ɗauki hanya wadda za a tsallake mu tarkon. Kun sani abubuwan da aka kwararan nan, idan aka ce har yanzu nan za a yi wata, to wallahi za a koma gidan jiya noman goji. Kenan muna kira ga gwamnatin Nijar har yanzu nan su sake dibawa su gani, su bi wasu hanyoyi waɗanda ba na kiraye-kiraye a jihohi ba. Jiha babu yadda za a yi jiha a kawo muku mutanen da ku kuka buƙata. Wannan shine mahitar da muka son gwamnatin Nijar su saurara a wannan sako ne na 'yan ƙasa, kuma ba sako na ɗaya ba ne. Mutane da yawa sun yi ba mu ma wannan maganar na cewa ga yadda adadai mu gai a ce.
Don haka ba saƙo na ɗaya bane, saƙon 'yan ƙasa ne. Amma kafin in yi, ni ma na yi bincike sauran ƙasashen da muke tare da su, muka ga yadda suka yi, muka bincika kuma hakan na suka yi. To don haka shi ne abin da muke so mu gaya ma gwamnati, kuma cikin waɗannan maganganun namu za su iya yi ma wasu ciwo kuma su yahe mu. Salamu alaikum.